Muna da tambayoyi guda biyu a gurguje, saboda muhimmancin su zan amsa. Mai tambaya ta farko ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Yace, malam, Allah ya saka maka da mafificin alkhairi, amin. Yace, malam, dan Allah menene hukuncin maiƙo a ruwa mai tsarki, ruwan alwala ko wanka? Maiƙo idan na abu ne mai tsarki, to malamai wasu suna cewa za a iya yin wanka da wannan ruwa ko a yi alwala da shi, matuƙar babu waninsa. Amma idan da waninsa, to a yi da wanin ya fi a yi da shi. Amma matuƙar babu waninsa sai shi, to ba za ka yi taimama ba, dole ka yi amfani da shi. Ina fata an gane. Ruwa ne maiƙo na miya ya shiga cikinsa, ko kuma gasar koko, an gane ko? Ko kuma maiƙo na turare. Kaga duk wannan maiƙo maiƙo ne, amma na abu mai tsarki, domin ana sa shi ma a jiki, ana ci. Yanzu miya in ta taɓa jikinka sai kai sallah, sallar ta yi? Kaga ashe kenan abu ne mai tsarki. To dan ta shiga ruwan alwala, wasu malamai suka ce har yanzu yana nan a ruwa mai tsarki, dan ita ma abu ne mai tsarki. Ba ta kai sallah, in ya zo a cikin ruwa shikenan kuma ya zama najasa. Da haka wasu malamai suka ce dan turare ya zuba a cikin ruwa, ga maikon ana gani, ba za a yi taimama ba, wannan ruwan yana nan a matsayin ruwa mai tsarki, za a yi alwala da shi. Sai dai in akwai ruwan da ba wannan ba, wanda shi turare bai zuba ba, ko maikon miya bai shiga ba, ko gasar koko bata zuba ba, to wannan shi yafi a madadin wannan. Amma ko da an yi da wannan ɗin kuma an yi daidai, ma'ana alwala ta yi, wanka ya yi. Ina fatan fahimci wannan. Kuma ba za a taɓa yin taimama ba in dai da irin wancan ruwan, domin Allah ta yi walam tajidu ma'an, ba ku samu kowane irin ruwa ba, ana nufin mai tsarki, sawa'an ruwan da gasara ta shiga ne, ko ruwan da maikon miya ya shiga ne, ko ruwan da turare ya shiga ne, wannan duk yana shiga ƙarƙashin ma'an. Sai in ba a same shi ba ne, fatayamma Musa idan tayyiba, sannan ake taimama. Ina ba ta an gane. Tambayar sa ta gaba ya ce, sannan kuma malam, menene ma'anar idarwa da mutane suke cewa wai ba a gamawa sai dai a idar? Wannan yana daga cikin kalmomi na takallufi. In aka ce takallufi, ci da ƙarfi. Da idarwa da gamawa duk ɗaya ne. An gane ko? Balma kalmar gamawa shine abin da shari'a ta tabbatar, ba idarwa ba. Ba sallah bace sai a ce ya idar da sallah ko? Hajji sai dai a ce ya idar da hajji ko? To ana cewa gama sallah, gama aikin hajji. Fa idza qudiyatis salatu, qudiyat me kenan? Gamawa. Fa idza qadaytum manasikakum, bima'ana atmamtum, akmaltum, wa atimmul hajja wal umrata lillah. Da haka gamawar shi yafi dacewa sama da idarwar. Amma shi Bahaushe haka ya gani sai ya ce a ce idarwa. Kamar maganar fansa ne da kuma me siya. Shi Bahaushe wai ba za a ce an sayi Qur'ani ba, sai dai a ce an fansa. To amma Qur'ani ana siya. Malaman musulunci duk abin da suka rubuta a littattafansu siya suka ce, ana siyan Qur'ani, ana siyar da Qur'ani. Amma shi Bahaushe sai ce sai dai a ce an fansa. Wayan an ce an siya ai ba a girmama ba, wanda ita kalmar fansar ita ce rashin girmamawa a shari'ance, domin bawa shi ake me fansa. Shi ko Qur'ani ba bawa ba ne, abu mai kima shi ake me siya. Daga Qur'ani ya fi cancanta ka ce an siya ba an fansa ba. To daga irin waɗannan kalmomin sau da dama in muka faɗa, wancananka da duhun kansu sai su taso su yi ta hayaniya, amma maganganu ne a fili a ilimi. Kamar kalmar ya mutu ne da kuma ya faku. Me ya faku? Ya faku. Musulunci mutuwa ya ce, amma sai su ce wai ba za a ce annabawa sun mutu ba, sai dai a ce wai annabi ya faku. To me fakuwar? Duk annabawa da duk wani mai rai ma Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul mauti. Kuma Allah ya kalli manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da darajarsa da martabarsa ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Kai mai mutuwa ne, su ma za su mutu. Kuma Allah ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutilan qalabtum. Da haka wannan shine abin da shari'a ta tabbatar. Da haka waɗannan kalmomi da ake faɗar su da Hausa.
Abin da ya kamata mu sani, ko da Bahaushe shi yayi wani abu ne na saka ya zance, to amma fa bai da hujjar kuma ya zo ya canja abin da shari'a ta tabbatar. In ka faɗa kai kuma a ce kayi laifi. Dan yanzu a haukan wani, kai da ka ce annabi ya mutu sai ce kayi laifi, bayan ga aya ƙararrafa ta faɗa, sai ce ai fakuwa za a ce. Kai da ka ce an sayi Ƙur'ani sai ce kayi laifi, tare da wannan shine rubuce a cikin littattafan ilimi fa, sai ce an fansa. Shi kuma ba inda ya isa ya kawo maka inda aka ce an fanshi Qur'ani. Domin fansa akwai ta a Larabci, siya akwai ta a Larabci. Fansa anewa abu ne mara kima, siya anewa abu ne mai daraja. Bawa ne ake cewa an fanso shi. Wa in yatukum usara tufaduhum, in sun zo muku suna fursunonin yaƙi sai ku fanso su. To Qur'ani fursunan yaƙi ne? Fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Fidya fansa, fansa yantar da bawa ko aikata fidya, fansa kai. To da haka dai mu gane ya ƴan uwa masu albarka, kalmomin da shari'a ta zaba mana kuma ta yi amfani da su, su suka fi dacewa kuma su ne suke daidai. Ba wani wanda zai zo ya maka wani kwalangwasan maganarsa ya kautar da lafuzan shari'a ya kawo nasa, kuma a ɗauka wai nasan sun fi na shari'a daidai. Idan ka ce kalmar fansa girmama Qur'ani ne, to kenan Allah da ya ce za a siya, ko malamai da suka ce a siya, ko sahabbai da suke siya, su kuskure suka yi? Idan ya ce ka ce annabi ya mutu kayi kuskure, fa kuwa ita ce daidai, to kenan Allah da ya ce annabawa za su mutu kuskure yayi? Wal iyazu billah. Rashin sanin kimar su ne? Wal iyazu billah. A'a, wannan shine daidai. Daka alhaqqu min rabbika fala takunanna min almumtarin. Wannan gaskiya kenan daga wajen Ubangijinka, kar ka zama cikin masu kokonto. Wannan kokonto ne. To wannan dangane da tambaya ta farko kenan. Mai tambaya ta biyu ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya kara malam lafiya. Amin, Allah ya kare mu baki ɗaya. Yace malam, dan Allah tambaya nake, babana ne yake aike na wajen wani malami, ina kai masa kuɗi, shi kuma yana bashi rubutu ko garin magani, har ma wani lokaci zai ce a kawo masa zabi ko abinci dafaffe za a yi sadaka. Sai ce shin ya halatta in ci gaba da aiken ko bai halatta ba? In bai halatta ba, ya ya kamata in yi? Bisalam. Bai halatta ba, domin abin da yake nunawa gwargwadon abin da tambayar ka ta nuna, ba malami ba ne, boka ne. Duk wanda zai ce a kawo kaji ba malami ba ne, boka ne. Yana daga cikin kurakuran malam Bahaushe cewa bokaye malamai. Wannan ya sa mutane suna rikicewa su gane waye malam, su gane waye boka. Domin boka ma ana ce masa malam. A'a, boka boka ne, malam kuma malam ne. To maganar cewa ya zaka yi, zaka yi irin abin da Annabi Ibrahim yayi ne. Daman Allah ya ba da gamammiyar ka'ida, duk ɗan da ya samu matsala da mahaifinsa to ya karanta tarihin Annabi Ibrahim yayi koyi da shi. Shine Allah ya ce wattabi sabila man anaba ilayya, ka bi tafarkin wanda ya komo gare ni. Waye wanda ya komo gare shi? Annabi Ibrahim. Inna Ibrahima lahalimun awwahum munib. Ibrahim mai komawa ga Allah ne. To ta yaya a matsalar iyaye Annabi Ibrahim ya koma ga Allah? Shine yana girmama babansa, yana masa biyayya, amma banda a cikin saban Allah. Da Allah ya ce wa wasainal insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amaini an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Allah ya ce mun yi wa ɗan adam wasiya ya bi iyayensa, ya kyautata musu. Uwarsa ta ɗauki cikinsa rauni kan rauni, ta yaye shi a cikin shekara 2. Sai Allah ya ce ka gode min, ka gode wa iyayenka, makoma kuma a wajena take. Sai ce amma fa in suka sa ka ka saba min, kar ka bi su. Abin da ya faru shine Annabi Ibrahim mahaifinsa mai bautar gumaka ne, mushriki ne, kafiri ne. Ya umarci Ibrahim da ya bauta wa gumaka, Ibrahim yaki. An gane ko? A madadin Ibrahim ya biye masa ya bautar gumaka, sai ya canja ya koma ya nemi masa wa'azi.
واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا إذ قال لأبيه يا أبتي لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا يا أبتي إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا يا أبتي لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا يا أبتي إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنتهي لأرجمنك وهجرني مليا قال سلام عليك. Daka a madadin ka biye wa mahaifinka ya tura ka ka karɓo masa rubutu, ka karɓo masa layu, ka karɓo masa garin magani, ka kai zabi, ka kai abinci, a'a, wa'azi za ka yi masa. Ya babana, ka same shi a yanayi mai kyau, a lokaci daidaitacce, ƙila bayan sallar asuba, ƙila bayan sallar isha, lokacin ƙwaƙwalwa ta ɗan yi sanyi, gari ya daidaita, ba tsananin zafi ba, ba da tsakar rana ba. Zafin rana ta caza maka kai kuma ka zo ka ɗora mar, kar kai haka. Amma musamman yayi bacci ya tashi, an yi sallar asuba, an tashi ka zo gaishe shi, to a nan sai ka ce baba ina da magana, zai fi baka attention. Idan kuma ba wannan lokacin ba ne, to ka tabbatar duk lokacin da zaka yi masa wa'azi ya zama baya jin yunwa. In so samu ne ka fara kawo masa abinci mai daɗi ya ci ya ƙoshi, ka kawo masa ruwa mai sanyi ya sha, ya ce wani Allah ya maka albarka, sai ka ce to daman baba ina da wata magana, to zai baka attention. Ba wannan lokacin sai kai masa wa'azi, baba ni ina ganin malam wani fa kaza kaza da kake tura ni wajensa ko bokawa ne, ba malami ba ne, boka ne, abin da yake yin nan fa kaza kaza kaza, da hujjojinka da dalilanka, hujjojinka na ayoyi da hadisai da kuma na yau da gobe da suka tabbatar maka cewa boka ne. Kamar magana kai masa zabi, me alakar addu'a da zabo? Ba su da alaka kwata-kwata. Zabo daban, addu'a daban. Shi yanka ibada ce mai zaman kanta, Allah bai haɗa ta da addu'a ba. Yanka daban, addu'a daban. In zai maka addu'a, ya maka addu'a dan Allah, ko ba haka ba? Amma ga wata addu'a da an yi sai an yanka, ƙarya ne, tsafi ce, babu ita. Babu wata addu'a da aka ce in an yi ta sai an yi mata yanka. Ina fata an gane. Allah ba a bashi cin hanci, ballantana ka ce dole sai an yanka masa kaza, sai an yanka masa kaza. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Duk dabbar da kuka yanka, Allah ya ce ku kuke cinye kayan ku, da jinin da tsoka duk a wajen ku yake tsayawa. Ko yankan da Allah ya ce mu yi, biyayyar yake so ya gani, amma ba naman ba, naman ba ruwansa da shi, naku ne. To da haka duk kai masa amfani da kalmomi da dalilai, kuma kana da wasu misalai na masu bin bokaye da yadda ƙarshen su ya ƙare, da ma wasu bokaye yadda su ma ƙarshen su ya ƙare, duka kawo ka gaya masa cikin girmamawa da mutuntawa da tausassan lafazi. Idan ya fahimta ya ce to Allah ya maka albarka, na gane, zan yi tunani, shikenan. To kaga kai daga nan dai an jajan layi, ka tsayan masa da hujja, ko ba haka ba? Idan ya tuba, wanda shi ake fata, bai daina ba, falillahi alhamdu. Kuma in so samu ne, zo masa da azkar na annabi, ga zikirin kaza, ga zikirin kaza, duk na manzon Allah. A madadin wannan baba, wannan ya kamata siyo masa Hisnul Muslim, ka zo masa da shi. To idan ya yadda ya karɓa, falillahi alhamdu, haka ake so. Idan bai yadda ya karɓa ba, yayi maka irin abin da annabi mahaifin Annabi Ibrahim yayi masa, aragibun anta an alihati ya Ibrahim, ma'ana ya nade maka tabar makunya da hauka, ni zaka ga wa kaza kaza, yan sabon addini, yaro mara kunya, tun kafin a haife ka muke kaza muke kaza. To in ya taso maka da irin wannan, ba taso masa zaka yi ba, sai ka ce Allah huci zuciyarka, na baka lafiya, amma kar ka sake zuwa aikin, kar ka sake zuwa. Kai ta wani abu, muna yara muna almajirai, malaman mu suka koya mana a makarantar allo, lokacin an fiyayen shan taba, yanzu taba ta kusa karewa. A lokacin idan ka aike mu shan siyo taba, dan in ka aiki almajiri ya ki zuwa sai a dake shi. To sai alarmomin mu suka ce ku karɓa ku siyo musu magi. Da mutum ya ce siyo taba, ya kaje ka siyo man magi su ta ya tabbar bambamin banza, ka bar shi da magi ruwansa, ko ka siyo masa dai wani abu wanda ba haramun ba ne ka kawo mai, ka ce ai ni na ɗauka magi kace, ai ni na ɗauka kaza kace. To kaga wannan ma wata dabara ce. To da haka dai idan ya tubure, to kai kuma ba za ka saba wa Allah dan ka bi shi ba.
Domin Allah madaukin sarki ya hana hatta iyaye ai musu biyayya cikin me? Saban Allah. Fala tuti'huma wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. In sun ce sai ka saba mun, karka bi su. To cewa karka bi su kuma ba a ce kai musu rashin kunya ko tsageranci ko kaza ba, sai kai musu tattausan lafazin da Annabi Ibrahim ya baban sai ya ce salamun alayka, na bakka lafiya. Shi mahaifin yana cewa la in lam tantahi la arjumannaka, sai na kashe ka da jifa, wahjurni maliya, fita ka bar min gidana. Sai ya ce salamun alayka, na bakka lafiya. Kuma Annabi Ibrahim bai ki bin umarnin mahaifinsa ba, da ya kore shi daga gida ya fita. Shine Allah ya ce sanadiyar ma fitarsa ce yasa na azurta shi da ƴaƴa Isma'ila da Ishaq. Falamma atazalahum wama ya'buduna min dunillahi wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba wa kullan ja'alna nabiyya. Haka wani hanin ga Allah baiwa, idan mahaifinka ya kore ka daga gida sakamakon kafi shi gaskiya akan addini, wallahi wannan kore sai ta zame maka alkhairi. To da haka wannan shine abin da Allah ya ce, wannan shine hukuncin Allah, shine abin da ya wajaba kai ka aikata, kuma shine abin da ya wajaba mahaifinka shi ma ya sani. Ba dan ya haife ka yana nufin kuma zai sa ka ka saba wa Allah ka bi shi ba, a'a, Ubangiji halitta ka yayi. Da haka umarnin Allah da haƙƙin Allah akan ka yafi nasa, shi haifar ka yayi, haifa kuma bata kai halitta ba. A gurguje a cikin mai da martaninmu ga sarkin kame-kame, akwai wata katobara da yi a cikin maganarsa ta cewa Zahabi ma sufi ne. Shamsuddin Zahabi almajirin Ibn Taymiyyah ne, kaulan wahidan ba saɓani. To bari mu ji shin Zahabi ɗin sufin ne? Daga littattafan Zahabi za mu ɗauko mu ji yadda Zahabi yake wa sufanci sukuwa da zamiya da dakan sakwara. An gane ko? Kamar yadda mun kawo yadda Ibn Hajar yake wa sufanci mai da sufaye dakan sakwara. Haka zalunci ne kace Ibn Hajar sufi ne da ma'anar sufancin yau, wanda na gaya mana a wancan darasin wanda muka yi a unguwar Ɗorayi cewa sufanci a yaren sahabbai in an faɗa ana nufin gudun duniya da kula da ibada, irin wanda sahabbai suke, irin su Abu Huraira wanda Allah ya ce da Annabi wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum, Ahlus suffa. An gane ko? Wanda wani dan uwa jiya yake gaya min ya ce wallahi da ma'anar sufanci na ilimi, ma'anarsa ta zamanin sahabbai, wallahi Malam Abubakar Gumi ya fi duk shehunan nan sufantaka, saboda har makiyansa sun yadda da shi a wajen gudun duniya. Na gaya muku wani tsohon shugaban ƙasa yake ba da labari lokacin da zai raba wa malaman Najeriya motoci Pijo, Malam Abubakar Gumi ya kira ya ce gashi ina so ka wakilce ni a raba wa duk malaman Najeriya, ba fa Kano ba, ba Kaduna ba, malaman arewacin Najeriya duka a raba musu Pijo sabuwa daldal. Sai Malam Abubakar Gumi ya ce a'a, ba wa shehuwa ne. Da aka kira shehuwa ne aka ce to gashi ka je ka raba, sai ya ce Abubakar Gumi ya sani. Sai aka ce masa to ai shi ya ce shi ba da sunan ka ya ce a baka kai ka raba. Dan gungu kwanan nan duk da zagin Malam Abubakar Gumi da yake yi, wannan dan gungu dan shugaban yan Kala Kato na Kaduna, yana faɗan lokaci Abba Musa Rimi, tsohon gwamna ne daga cikin gwamnoni ina kyauta zato, ko na jihar Kaduna ne, ya gaya masa baki da baki yace lokacin da ake gina Sultan Bello 250,000 na wancan lokacin, wanda yanzu tafi miliyan 250, 250,000 ta wancan lokacin, a akwati aka kawo ta. Da aka kawo Malam Abubakar Gumi aka buɗe masa a gidansa, da yayi haka kya yace a mai musu, a mai musu, ku kai wa ƴan Jama'atu Nasril Islam. Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, Allah ya kara masa lafiya, yake bada labari. Malam Babba yana ba su labari, Malam Babba nan na babban layi na abin na gawo, gindin gawo, wanda ya rasu, Allah ya ji kansa da rahama, wanda shi yayi rayuwa da Malam Abubakar Gumi, yake cewa su sun gani tare da Abubakar Gumi, idan ya taho in dai da kaya a hannunsa ka karɓa, to ba zai sake tambayar ina kayan ba. Irin a ce magidanci ya taho da kayan cefane ko ya taho da wani abu, kuma kun san yana daga cikin ɗabi'arsa shi komai galibi da kansa yake, baya bari a yi masa. Yace to sai 'yan duniya suka koma da sun gan shi da kaya sai su karɓe, dan ba zai sake cewa ina kayan ba. To da ɗalibansa na kusa suka gane ane masa wannan fafalolan, sai suke hana a karɓan masa kaya, a bashi ya shiga da kayansa gida in dai ana so a amfana. Direbansa ya faɗa yake ba da labari, ya ce idan aka kawo masa hatsi na azumi nasa In aka jibge irin wanda attajirai suke kawo malamai irin geran azumin nan, ya ce in aka aje a ƙofar gidansa, wallahi a nan za a gama kwashewa, ba zai shiga da ko ɗaya gida ba. Direbansa jira yake wai malam ya ce masa ya ɗauka. Su ko mutane da yake sun san malam, kowa zuwa yake ya ɗiba. Sai direban ya je wajen matar malam yana a ta ce, "Kai, ka je ka ɗibi rabanka, in dai shine ba zai taɓa cewa ka ɗauka ba, dan shi ma bai ɗauka a gidansa ba, ballantana ya ce ka ɗauka." Wata rana yana karatu a Sultan Bello, wannan rediyo Najeriya Kaduna sun ɗauki wannan, sanannen abu ne. Wani mutum aka yi masa satan mota ijiya a wajen karatu. Washe gari sai aka kawo wa Malam Abubakar Gumi kyautar mota sabuwa fil Pijo. Ana tsaka da karatu aka ce masa, "Malam, ga wani ya kawo maka kyautar mota." Sai tsaya ya ce, "Ina wanda aka sace wa mota je?" Ya ce, "Gani." Ya ce, "Allah ya mayan ma." Sai jefa masa kayansa. Irin waɗannan abubuwan sun fi a irga a rayuwarsa. Wata rana fa wani attajiri, wani daga cikin mutanensa, ba a san kowaye ba, ya saci siginetarsa, ya yi rubutu, ya cike account check na bankin masallaci, sai ya kai banki a bashi kuɗi. To a ƙa'ida idan za a fitar da kuɗin masallaci, idan malam ya yi signing account, to sai ya bi manajan bankin da waya cewa mun turo a ba da kaza. Ranar sai malam bai yi waya ba. Manajan da aka kawo masa ya duba, ya duba, sai yake shakka, anya ma wannan siginetan malam ce? Sai ya kira shi, sai ya ce, "Algafta malam, gashi ka turo wani kaza kaza, baka a gaya mun ba." Sai ya ce, "A'a, mu ba mu turo wani ya karɓi kuɗi ba." Sai ya ce, amma sai ya ce, "To a kama shi." Ya ce, "A'a, kar ka gaya mun sunansa, kar ka kama shi, kuma kar ka bashi kuɗin." Yace saboda shi baya son ya ga wani da aibi. Alhaji Yusuf Abdullahi Fanti, Allah ya kara masa lafiya. Wata rana na je Ile Ife, can wani ƙauye ne cikin jihar abin nan, jihohin Yarbawa, jihar tana da makotaka da Ibadan. Osun ne ko? Dan ban manta ba, jirgi ya ɗauke ni daga Abuja ya sauke ni Ibadan, sannan suka zo suka ɗauke ni a mota suka kai ni wani surkukin lungu. Ile Ife sunan wajen. Da na je sai na tarar da gida ne, ginannen gida na zaman mutane, amma kuma masallacin Juma'a ne. To bayan na ɗan yi musu kwanaki 2 na wa'azi zan taho, sai suka zauna, 'yan kwamitin masallacin suka zo mu yi sallama, sai suke bani tarihin wannan gidan da kake gani malam. Tun da aka siye shi haka yake, ba a gina shi ba. Suka ce, "Ka san tarihin wanda duk tsofaffin da suka je suka nemo taimakon aka sai gidan sun mutu?" Sai aka nuna mun wani ɗaya, sai aka ce saura shi kaɗai, shi ya rage. Sai yake bani tarihin gidan, sai ya ce gidan Malam Abubakar Gumi ne yasa aka sai mana shi. Yace shi kuma wani mutum ne a Kano, sunansa Alhaji Yusuf Fantiya. Yace ba mu san shi ba, mu dai kawai Malam Abubakar Gumi ya ba mu takarda mun kai masa. To ni a kyautata zato na sai na ce Alhaji Yusuf kila bai taɓa zuwa wannan ƙauyen ba. Sai na ce in Allah yadda in naje, na ce musu yana nan da ransa, amma dai girma ya kama shi. In Allah yadda in naje sai na je har wajensa na gaya masa ga wani waje da alherinsa ya je shi bai je ba. To da na dawo sai na nemi iso da Alhaji Yusuf, na je na gan shi. Bayan mun gaisa sai nake bashi wannan labarin, na je wani ƙauye garin Yarbawa, kaji kaji kaji. Sai yake ce mun, to malam, irin waɗannan abubuwan na alheri da ya samu muka yi ban san adadin su ba. Yace sai da ta kai Abubakar Gumi ya yi mun waya ya gaya mun cewa in daina karɓar duk takardar da aka kawo daga wajensa cewa in sayi wani gida ko in sayi masallaci ko in sayi fili, saboda mutane sun koma suna ko jiran siginetarsa. Kun san yayi karatun Jawahirul Ma'ani. Wani malami daga cikin malaman Kano, ba zan kama sunansa ba, yake bani labari lokacin da wannan guguwar ta taso, sun samu malaman mu cewa dan Allah a dankwafe ni in daina karatun Jawahirul Ma'ani. To shi daga ɗaya daga cikin malaman sai ya kira ni, sai yake bani labari, sai yake ce min, ka san Abubakar Gumi ma, tarihi ne yake maimaita kansa, Abubakar Gumi ya taɓa yin karatun Jawahirul Ma'ani, daga Kano aka yi delegate cewa a je a hana shi. Yace lokacin da za a je ni ina cikin wanda aka tura, mun je, ya gaya min sunan wasu manya, ba zan kama sunansu ba, wasu suna da rai, wasu sun rasu. Yace min akwai wani shine abokinsa, shi yake iya tankwara shi. Yace sai muka tafi da shi. Yace ko da ya tashi fitowa daga gidansa da sassafe muka je, da muka yi masa sallama ya fito daga gidansa, ya rasa inda zai sa kansa. Yace a lokacin akwai wani Alhaji wane, ya kama sunansa, sai ya ce masa, kun ga mutumin nan da kuka ga ya fito yana kai kawo, ba shi fa da abin da zai ba mu ne na abinci a gidansa. Yace wallahi a cikin mu wani ya tafi ya je ya haɗo kayan shayi, aka zo aka yi shayin da muka sha a gidan. Yana alƙalin alƙalai na jihar Arewa fa gaba ɗaya.
Ba Grand Kadi na jihar Kano ba fa, na jihohin Arewa duka har da Kano a lokacin yake irin wannan rayuwar. Ka je ka tambaya me ya mutu ya bari, shehunnai me suke mutuwa suke bari. Inda ma'anar sufi na gudun duniya da tsantseni ne, to Abubakar Gumin da suke zagi ya fi su zama sufi wallahi, da yaran sahabbai, amma ba da kiɗe-kiɗe da raye-raye ba. To da haka bari ku ji abin da Zahabi yake yi wa sufaye na dakan sakwara. In mun ce sufaye, muna nufin waɗannan masu kiɗa da rawa da masu zagaye farin kyalle. To anan ne zaka gane shin Zahabi sufi ne mai zagaye farin kyalle ko sufi ne irin Abubakar Gumi. Littafin farko da zan kawo shine Siyaru A'lamin Nubala ta Shamsuddin Zahabi din. Imam Zahabi ya zo kan tarjamar Abu Hamidul Ghazali, Hujjatul Islam Abu Hamidul Ghazali mai littafin Ihya Ulumuddin, a juz'i na 19, shafi na 322, sai ke kawo maganganun Gazali. Gazali ya ce wa zahabati sufiyatu ila al-ulumil ilhamiyyati duna at-ta'limiyya, fayajlisu farigal qalbi majmu'al hammi yaqulu Allah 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 ala dawa. Gazali ya ce sufaye sun tafi zuwa ga ilimin muka na ilhama, wai mutum ya ce Allah ya kimsa masa abu aka ba aya ba hadisi, Allah ya kimsa masa, duna ta'alimiya, sun watsar da ilimi, ba maganar aya ba maganar hadisi, suna abu da molanka. Fa yajlisu, sai kaga shehi ya zauna farigal qalbi, zuciya yanci, majmu'al hammi, ya daddage, ya kulu, yana cewa Allah Allah Allah, irin yadda muke ganin sufaye suna yi, ala dawami, tutur. Sai ce fal yufri qalbahu, dan ya wofin, sai ya wofintar da zuciyarsa, ma'ana ya maida ita ba komai, empty. Wala yashtagilu bi tilawatin, baya karatu ko na Qur'ani, wala kutuba hadisin, ko karatun hadisi. Sai ce qala fa idza balaga hazal hadda. Gazali ya ce idan sufi ya kai wannan matsayi, shi Gazali yana kawo magana ne a matsayin yabo, dan shi Gazali sufi ne mai irin wannan. To shine shi Zahabi yake kawo tarjamar Gazali da maganganun Gazali, kuma zai musu raddi, zamu ji. Sai ce idan ya kai irin wannan matsayi, iltazamal khalwata, sai ya shiga abin da suke kira khalwa, fi baitin muslimin, a gida mai duhu, wata dathara, sai ya lulluɓe jikinsa, biki sa'ihi, da bargonsa. Fahina izin, wai a irin wannan lokaci in sufi ya kai haka, yasma'u nida alhaqi, wai sai ya ji Allah ya kira shi, wai Allah yana ce masa ya ayyuhal muddathir, ya kai mai lulluɓa da mayafi. To da Zahabi ya faɗi wannan maganar ta Gazali, sai shi kuma ya ce, sai ya ce qultu, ni kuma na ce, in ji Shamsuddin Zahabi, ya ce sayyidul khalqi, shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna ma sami'a, shi ya ji kalmar ya ayyuhal muddathir, ya ayyuhal muddathir ce wanda shi aka yi wa wahayinta, min Jibrila, daga Jibrilu, anillahi, shi kuma Jibril ya jiyo daga wajen Allah. Amma su fa 'yan tarbiyyar azkar, su in suka shiga wannan tarbiyyar ta suke Allah ne yake musu magana. To ko shi annabin da aka yi wa wahayin ya ayyuhal muddassir ɗin, ba Allah ne ya masa magana kai tsaye ba, waye masa magana? Jibrilu, Jibrilu. To shine sai ya ce wa hazal ahmaqu, Zahabi ya ce shi ko wannan wawan, yana nufin sufin da yake wannan aikin na tarbiyatul azkari, lam yasma nida alhaqi abadan, ƙarya yake, ba kiran Allah ya ji ba, kuma ba zai ji kiran Allah ba har abada. Bal sami'a shaytanan, shaydan ya ji, aw sami'a shay'an, ko kuma wani abu ya ji, la haqiqata, ba gaskiya ba, min daishi dimagihi, na rudin kwakwalwarsa. Wa tawfiqu fil iktisami bis sunna, yace gaman ka tari ko daidai yana cikin riko da sunnar Annabi, wal ijma'i, da ijma'in malamai. Intaha kalamuhu rahimahullah, maganar sa ta tike, Allah ya ji kansa da rahama. Dan Allah, wannan abun shine sufanci ko ba shi bane? Shine sufanci. Ku ɗauko Jawahirul Ma'ani, juz'i na 2, fasali na 44, fi zikri dalili alal khalawati, ambatan dalilin halwa, halwa wanda za ku ji suna faɗa halwa. Duk wannan abin da Gazali ya faɗa, Shehu Tijjani ya maimaita su anan. Idan mutum zai yi halwa, ba zai shiga ɗaki mai haske ba, zai zauna a waje mai duhu.
Kar ya ga haske, ya lulluɓa, ya rufe kansa, kar ya rinka kallon sama, kaza kaza da kaza da kaza da kaza. To idan ya kai a haka ne wai sai Allah ya kira shi. To bari ku ji abin da Shehu Tijjani yake faɗa a wannan fasalin, yana faɗan sharuɗan yin halwa. Daga cikinsu sai ya ce, kamar yadda Gazali ya faɗa, ya ce wala ya juzu lizzakiri, bai halatta ba ga wanda yake yin zikirin tarbiyatul azkari fi mazhabi ahli zikiri, a mazhabar masu zikiri, yana nufin su sufayen Tijjaniya, wal khalwati, da kuma mazhaban masu halwa, an ya tafakkara fi ma'ana ayatin aw hadisin aw gairihima. In kana wannan zikirin ba a karatun Qur'ani, ba a yin bita hadisi, kamar yadda Imam al-Ghazali ya faɗa nan. Zahabi kuma ya ce ƙarya ne wannan, wawanci ne. Da haka ita khalwa, wannan tarbiyatul azkari da suke cewa, in ka shige ta ba a karatun Qur'ani a cikin ta, ba a karatun hadisi a cikin ta. Kawai zikirin da shehin ka ya baka shi zaka yi ta maimaitawa. Gashi baka ci abinci ba, baka ganin duhu, kuma sai kai mafi karanci wata ɗaya ko kwana 40. To wai a haka ne sai Allah ya bayyana, sai kaga Allah. To wannan shine abin da shi dai wancan yake cewa shi Zahabi ma dan dariƙa ne. Ga Zahabi ne wa dariƙa kadakan sakwara, ya ce tarbiyatul azkari wauta ce. To dan Allah, Zahabi kenan dan dariƙa ne? Bari mu sake kawo wani misalin. Zahabi ya sake ambatan wani daga cikin malamai, shine Muhammad ibn al-Walid at-Tardushi, wanda yana da wani littafi sunansa Risala ila Ibn Muzaffar. Sai ce fa amma ma zakarta min Abi Hamidin faqad ra'aituhu. Tardusi yake cewa amma abin da ka faɗa game da Abu Hamidil Gazali, faqad ra'aituhu, ni kan na gan shi, ni ga naune ba jiyo ba, almajirin Gazali ne ko abokinsa. Yace wa kallamtuhu, hanne magana da shi, fara'aituhu jalilan, na gan shi babban mutum ne, min ahlil ilmi, yana cikin malamai, wajtama'a fihi al-aqlu wal fahmu, kuma yana da hankali, yana da fahimta, wa marasal uluma, kuma yana da gogayya ta ilimin muka, dula umrihi, tsawon rayuwarsa haka yake, wa kana ala zalika mu'zama zamanihi, haka tsawon lokacinsa na zamaninsa ya kasance. Thumma badalahu, sai daga baya ne ya sauya, an ɗariƙil ulama'i, ya bar hanyar neman ilimi ta malaman Allah, wada khala fi ghimaril ummali, sai ya shiga bargon masu cewa su masu aiki ne na zikiri da zuhudu da gudun duniya. Thumma tasawwafa, ya zama sufi, wa hajaral uluma, ya kawatar cewa ilimi, wa ahlahu, da malamai, wa dakhala fi ulumil khawatiri, ya koma ilimin muka na shaci faɗi, shine ilhamiyat da aka faɗa a can, wa arbabal qulubi, ya shiga bin san zuciya, wa wasawisa shaytani, da waswasin shaydan. Thumma shabaha bi ara'il falasifa, ko shabaha, sannan sai hada wannan kuma da ra'ayoyukan filosofa, wa rumuzal Hallaji, kuma ya bi canke-canken nan na Hallaj. Hallaji wani tantirin mutumin banza ne wanda malamai suka yi wa tofin alatsi ne, wanda a garin su yanka shi aka yi. Amma za ku ga 'yan ɗariƙar Tijjaniya yabansa suke yi. Na manta da na kawo muku firiya da tafsiri, wanda ku bi ni bashi zan kawo ku ji maganar Hallaj, inda Shehu Ibrahim yake faɗar waye Hallaju da darajarsa da kaza. Amma a garin su hukuncin kisa aka yi masa, yanka shi aka yi, saboda yadda yake zagin Allah. Shine yake cewa ma fil jubbati illa Allah, ma'ana ya sa riga sai ce wannan rigar ba komai a cikinta sai Allah, yana nufin shi Allah ne. To shi wannan Hallaji din, sai Imamul Gazali ya dawo bin ra'ayoyinsa, wa ja'ala yata'anu 'ala al-fuqaha'i, ya koma sukan malaman fiqh, wal mutakallimin, da malaman aqida. Wa laqad kada an yansalikha min ad-dini. Darqushi yake cewa Imamul Gazali sai da ya kusa ya bar addini fa da ya shiga sufanci. Falamma amila al-ihya'a, yayin da ya rubuta littafin Ihya Ulumuddin, amada ya takallamu fi ulumil ahwali, sai ya koma yana magana akan wasu ilmummuka da ake kira ulumul ahwal, shine irin shirme da soki burutsu da sufaye suke su ce wai sun shiga wani hali. In ka shiga wani hali zaka iya cewa komai Allah ne. In ka shiga wani hali, hali ne na jazaba ko hali ne na fana'i. To sai koma yana faɗa irin waɗannan maganganun, sai ya ce wa maramiza sufiya, ya koma yana faɗar abin nan rumuz, kalmomi irin na sufaye, anisan biha, yana mai ɗebe wa kansa kewa da su, wala khabira bi ma'rifatiha, ba tare da ya goge ta fuskar sanin haɗarin su ba. Fasaqata ala ummi ra'sihi, wannan yasa ya ci da ka, Wa shahana kitabahu bil mawdu'ati, ya cika littafinsa na Ihya Ulumuddin da hadisan ƙarya, saboda ya zame wa tafarkin ilimi ya koma tafarkin mai sufanci, inji Ɗarɗusi. To bayan Ɗarɗusi ya kawo wannan maganar, bari ku ji Zahabi zai mata ta'aliki. Zahabi ya ce qultu ammal Ihya, ni ko nace dangane da littafin Ihya Ulumuddin na Gazali, ya ce fa fihi min al ahadith al batila, cikin sa akwai hadisan ƙarya jumlatan masu tarin yawa, wa fihi khairun kathirun, kuma a cikin sa akwai alheri mai yawa, domin akwai ayoyin Qur'ani, wannan alheri ne mai yawa, akwai hadisan da sun inganta, wannan alheri ne mai yawa. To irin wannan yaban da Zahabi yake, sai ake cewa wai ya zama sufi. Mu adalci a wajen mu, in mutum yayi abu ko sufi ne muna yabansa, wannan kuma baya sa a ce mun yabi sufanci ko mun zama sufaye. Wannan shine tafarkin malaman mu. Bari ku ji bayan wannan yaban da Zahabi yayi wa Ihya Ulumuddin na Gazali, bari ku ji me zai faɗa. Yace laula ma fihi min adabin, ba dan abin da ke cikin littafin Ihya'u ba na wasu ladubbai, wa rusumin, da wasu maganganu, wa zuhudin, da maganar gudun duniya, min dara'iqil hukama'i, na hanyoyin malamai masana hikima. Sai ce wa munharifi sufiya, da kuma bauɗaɗɗun sufaye, bauɗaɗɗun sufaye, munharifi sufiya. Sai ce nas'alullah, mu dai muna roƙon Allah ilman nafi'an, ya ba mu ilmi mai amfani. Sai ce tadri mal ilmun nafi'i, ka san me ake nufi da ilimi mai amfani kuwa? Sai ce huwa ma nazala bihil qur'an, shine abin da Qur'ani ya zo da shi, wa fassarahu rasulu, kuma manzon Allah ya fassara, qaulan wa fi'lan, a magana da a aiki, wa lam ya'ti nahyun anhu, kuma wani hani bai zo game da haka ba. Qala alaihi salam, manzon Allah ya ce bar ragiba an sunnati fa laysa minni, duk wanda yaki sunnata baya tare da ni. Sai ce fa alaika ya akhi, Zahabi ya ce na hore ka ya kai dan uwana, bi tadabburi kitabillahi, ka rinka tadabburin littafin Allah, ma'ana ka rinka ƙoƙarin sanin ma'anar Qur'ani kuma kana aiki da shi. Yace wa bi idmanin nazar fi sahihaini, kuma ka rinka yawan bincike a cikin Bukhari da Muslim, wa sunanin Nasa'i, da sunanin Nasa'i, wa riyadun Nawawi, da riyadus salihin ta Imam an-Nawawi, wa azkarihi, da azkar nasa. Tuflih ko taflah, zaka tsira, wa tanja, zaka samu babban rabo. Wa iyyaka, ahirɗinka, wa ara'i ubbadil falasifa, da biye wa ra'ayin masu biye wa malaman falsafa, wa ahli wa waza'ifi ahli riyadiyati, da ayyukan nan na masu riyadiyat. Riyadiyat shine wasu abubuwa da sufaye suke, suna ci masa riyadiyan, kamar motsa jiki. Hatta wannan zikirin anfasu suna cewa riyadiyat, mai motsa jiki ne. To sai Imamu Zahabi ya ce a hirɗinka da yin irin waɗannan abubuwan da sunan addini. Sai ya ce wa ju'in ruhubani, da hana kanka abinci na masu cewa wai su masu bautar Allah ne, kar kai wannan. Wa khitabi daishin ru'usi ashabil khalawati, kuma da ruɗin nan na kwakwalan kawukan masu shiga halwoyi. Sai ce fa kullu khairin, ka sani dukkan alheri, fi mutaba'atil hanifiyyati samha, yana cikin bin tafarkin annabi tsaftatacce, domin manzo Allah ya ce bu'istu bil hanafiyyati samha. Sai ce fa wa gausahu, muna neman taimakon Allah, billahi allahumma hadina ila siratil mustaqim, siratikal mustaqim, ya Allah ka shirya da mu tafarkin ka madaidaici. To kaga wannan ma Hujjatul Islam al-Ghazali suna cewa in aka cire Ghazali a cikin sufanci, to kusan 2 bisa 3 sufanci ya tafi. Duk wata shiririta da sufaye suke ɗaukowa, da wuya ne baka ga sun jingina ta ga Ghazali ba. To kaji abin da Zahabi yake faɗa game da Ghazali. Da haka Zahabi sufi ne da wannan ma'anar. To sannan Zahabi ya sake faɗa a tarjamar Sa'id ibn Abdul Aziz al-Halabi a juz'i na 14 shafi na 62 cikin Siyaru A'lamin Nubala, bayan ya kawo maganar Abu Nu'aym al-Hafiz da ya ce takharraja jama'atun min al-a'lami, da yawa daga cikin manya-manyan malamai sun fita daga makarantar Sa'id ibn Abdul Aziz al-Halabi, ya ce kamar Ibrahim ibn al-Maulid dan Maulid, wa kana mulaziman li shar'i muttabi'an lahu, kuma shi mai bin shari'a ne sau da kafa. Sai Zahabi ya ce ya'ani abin da ake nufi annahu kana muslim saliman, abin nufi shi kubutacce ne min takhbidati sufiyyati wa bid'ihim, daga fagabniyar sufaye da bid'o'insu. Wannan ma Zahabi yake faɗa game da sufanci, amma shi kuma Zahabin an ce sufi ne. Ya ce wani Allah ya kuɓutar da shi daga fagabniyar sufaye da bid'o'insu. Ma'ana Zahabi ya yadda sufaye suna cikin me? Fagabniya da kuma me? Bid'o'i. Amma saboda zalunci ka jingina masa sufanci, ka ce wai shi sufi ne da ma'ana irin taku.
Zahabi ya sake faɗa a tarjamar Ibnul Arabi, mujalladi na 15, shafi na 1100, a shafi na 412 da kuma shafi na 407. Fi tamyiz bayna at-tasawuf al-muhdath wa at-tanassuk wa at-ta'abbud ash-shar'i. Zahabi yana magana akan sufanci irin na yau da kuma sufanci na jiya, mai ma'anar gudun duniya da tsantseni. Sai ke cewa ai wallahi daqqaqu wa ammaqu wa khadu fi asrarin azima. Yace lalle sun zurfafa, sun zafafa, sun kutsa cikin asirai masu girma. Ma ma'ahum ala da'awahum fiha siwa dhanni, ba komai tare da su cikin abin da suke faɗa sai zato, wa khayalin, da rufa'ido, wala wujuda litilkal ahwali. Duk abin da suke faɗa na cewa wai akwai halaye, ƙarya ne. Min alfana'i, ko su ce an yi fana'i, wal mahawi, ko an yi mahawi, was sahwi, ko an yi sahwi, was sakri, ko an yi sakri. Yace illa mujarridu khatarati wa wasawisa, duk zato ne da waswasi. Amma fana'i da zaka ji sufaye suna faɗa, ba zaka ji shi a sufancin da ba na zamanin sahabbai, daman ba wannan ba ne. Amma yanzu mutum zai zo a ce yayi usuli, yayi fana'i, sallah ta sauka a kansa, ya kai wani matsayi da shi ma zai wa kansa tasbihi, ya ce subhani subhani, ya kai wani matsayi da zai gane komai Allah ne. Zahabi ya ce duk wannan abin da suke faɗa ƙarya ne, waswasi ne. Ya ce ma tafawwaha bi ibaratihim siddiqun, ba wani wanda ya taɓa faɗar irin wannan kalmomi da sufayen yau suke faɗa mai matsayin siddiqi, ma'ana matsayin irin na sayyidina Abubakar, wala sahibin, ko wani sahabi, wala imamin min tabi'ina, ko wani malami cikin tabi'ai, ba su taɓa faɗar wannan maganar ba. Yace fa in dalabtahum bid'awihim, idan ka ce da su su kawo hujja akan wannan maganganun su faɗa, in ji Zahabi, ya ce ka ƙure sufaye, maƙatu ka, sai su tsane ka. Wa qalu, su ce da kai mahajubun, ai shi wannan mahajubi ne, ko su ce da kai munkiri ne. An gane ko? Wa in sallamta lahum qiyadaka, in ka miƙa musu kuma raga makka, takhabbaqa ma aka min al-imani, to ka sani imaninka ya shiga tambal tambal ko tangal tangal. Wa habada bika al-halu ala al-hayrati wal mahali, kuma a ƙarshe sai ka koma ɗimuwa da baragada a rayuwa. Wa ramaktal ibada bi ainil makti, kuma sai ka koma kana kin mutane na ƙwarai. Wa ahlul qur'ani wal hadisi, kuma sai ka koma kane wa masu riko da sunna da qur'ani, kane musu kallo bi ainil bu'di, kallo na nesa. To wannan duk shine abin da Zahabi ya ta faɗa a nan kuma game da sufanci. Yana bambance maka sufancin jiya da sufancin yau. Daka in ka ji malaman sunna sun yabi sufanci, suna nufin gudun duniya. Sufanci na zamanin sahabbai wanda ma'anarsa shine gudun duniya, ba ma'anarsa kawo sabon zikiri, sabon salati da kirkire-kirkiren bid'o'i a addini ba. Zahabi ya sake faɗa yana yin raddi akan Ibn Arabi, shugaban sufaye, wanda a karatunmu na baya na Ɗorayi na yi magana akan waye Ibn Arabi, na kawo maganar da Ibn Hajar ya yi a kansa, wanda Ibn Hajar har sai da suka yi tsineneniya da wani a kansa. Ibn Hajar ya ce in ba tsinannen Allah ba ne, tsinuwar Allah shi ta ci shi. Shi ma wancan ya ce haka, a ƙarshe wancan a daren ya mutu. To shi wannan Ibn Arabin wanda yana ci wanda suka assasa shegantakar sufanci a yau, na cewa kowa Allah ne, komai Allah ne. Bari ka ji abin da Zahabi yake faɗa a kansa da ya zo tarjamarsa a cikin Siyaru a Alamin Nubala, juz'i na 23, shafi na 48. Sai ya ce wa kana zakiyan, ya kasance mai kaifin ƙwaƙwalwa ne, kaga shaida ta adalci kenan. Kasiran ilimi, yana da yawan ilimi. Katabal insha'a li ba'dil umara'i, kai har yana rubuta wasu sarakuna speech din da za su je su yi saboda ƙwarewarsa a yaren Larabci. Bil Maghribi, a Maghrib shine a Morocco. Yace summa tazahada, daga baya ne ya fetsare kafarsa ya shiga hanyar zuhudu irin ta yau. Wata farrada, ya koma abin da ya shafi aqida. Wata abada, ya kadaita da sha'anin maganar ibada, ya daina shiga mutane. Wata wahada, ya ce komai Allah ne. Wa safara, ya bar garinsu. Wata jarrada, ya tsiraita daga ilimi. Wa hatamma, ya killace kansa. Wa anjada, ya tare a wani waje. Wa amilal khalwa, ya shiga khalwa. An gane ko? Yace wa alika shay'an kathiran fi tasawufi ahli alwahdati, shi ya allaka abubuwa da yawa a cikin sufanci na ƴan wahdatul wujudi. Wa min adra'i tawalifihi, yana daga cikin mafi iskancin littattafan da ya rubuta, domin adra min rada sigatu mubalaga, sigatu tafdilin ce. Adra min rada, rada shine halaka.
To yana daga mafi halakar littattafan da shi wannan Ibn Arabi ya rubuta, in ji Zahabi, ya ce al-Fususu, littafin da ake kira da suna Fususul Hikami. Yace fa in kana la kufra fihi, in mutum ya ce maka ba kafirci a wannan littafin, fa ma fi dunya kufrun, to a duniya ba wani kafirci. Yace duk ƙarshen kafirci ya ƙare a wannan littafin na Ibn Arabi, Fususul Hikami. Zahabi yake faɗa wannan. Sai ka zo ka ce wa Zahabi sufi ne saboda tsabar zalunci, saboda kana so ka tare wanda ba su fita ba daga cikin tafiyarka. Kuma a duniya ta ilimi, a zamanin social media, zaka faɗi magana ka san za ta fita kuma za mu ji, kuma ba za mu yi shiru ba. Tunda in dai mai faɗar ƙarya bai ji kunyar yayi ƙarya ba, mai tona asirin ƙarya sai ya ji kunya? In kana ganin mu mun matsa saboda mun tona masa asiri, me yasa shi baka hana shi ya daina magana akan abin da bai sani ba, ko ya daina cin amanar ilimi? Jiya jiyan nan yayi wata ƙaryar, an yi ta min sharing ɗinta. Wani ina gani a comment section ya ce wallahi ni dai ba malami ba ne, amma in yana magana sai in kasa wai me yake so ya ce ni. Wannan shine tsantsar adalcin da zaka yi masa. Shi kansa yana faɗar abin da shi kansa bai gamsu da shi ba. Wallahi da ɗakin jarabawa zaka kai shi lokacin da yake surin bahanin waɗannan surututtukan, duk abin da ya ɗauko kuma zai magana akai, Allah ya kwashe wa abin albarka. Allah ya kwashe masa albarka a cikin maganganunsa, saboda ba wata magana da yake da confidence. Duk magana ne na ihani, duk magana ne wanda a cikinsu akwai coge, akwai tsumbure, ko dai magana ce da ake so a faranta wa wasu rai, ba wai dan Allah aka yi ta ba, ko magana ce da ake so a halakar da wasu, ba Allah aka nufa da ita ba. Ba hukunci muke akan zuciyarsa ba, amma zahirin maganarsa yana nuna haka. Domin Allah ya ce fala ta'rifannahum bisimahum wala ta'rifannahum fi lahanil qawli. A magana kana iya gane mutum ina ya dosa. To da haka waɗannan cikin malamai da ya musu ƙarya da sauransu, amana ce da haƙƙi na dole a fito a yi bayani akan waɗannan malaman, domin ya ci amanarsu, ya zalunce su. Malamai su bauta wa Allah, ga aƙidarsu a rubuce, ba abin da suka ɓoye, ba abin da ba a rubuta ba. Amma kawai ka zo saboda son zuciyarka, saboda kana so ka faranta wa mutanen ka rai, saboda kana so a ce ai tafiyar taku tana nan, kar a fita da sauran ranta. Domin ba za ka yi mana irin wannan ba, ba a ƙarya kusa da gida. Bari in kawo magana ta ƙarshe da Zahabi ya faɗa a cikin Majmu'ur Rasa'il, littafinsa ne, da kansa ya furta ya ce ga aƙidata, ga aƙidata.